Yarinya ce za ta kai caji aka bata, sai na ganta na bata ₦50, na ce ta siyo min ruwa. Da na karɓa ta tafi, sai na tafi.
Ka duba ka ga wayar da ya sata. An kama shi ana magana waya kawai ana caje shi, sai ga kaza ya murɗe mata kai. Duk fa mutumin da ya ce ba zai ji ba, to wallahi in an ce je ka ka gani, in ka fito da mu za ka yi karo. Kuma wallahi ya haɗu da kusaf, sai da ya sani ma mai isa aka ce je ka ka gani.
Yadda wannan matashi ke ƙarin haske da bakinsa kenan dangane da yadda ya ƙware wajen yi wa yara wayo ya karɓe wayoyin da aka aike su da su domin su kai caji. Kuma dai yana wannan ƙarin haske ne a hannun rundunar tsaron da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya kuma ta'ammali da kayan maye, wato Anti-Phone Snatching Force da ke jihar Kano. Matashin mai suna Abdullahi Ibrahim mazaunin unguwar Sheka Ɗan Fodiyo ya faɗa hannun jami'an rundunar ne bayan da ya yi wa wata yarinya wayo ya aike ta, kana ya gudu da wayar da aka aike ta ta kai caji. Ga dai ci gaban ƙarin hasken da ya yi wa GTR Hausa.
Shekaru na 29. Wayoyi na karɓa guda biyu, babba ce guda ɗaya da keypad guda ɗaya. Yarinya ce za ta kai caji aka bata, sai na ganta na bata ₦50, na ce ta siyo min ruwa. Da na karɓa ta tafi, sai na tafi. Ina shan kwana sai babanta ya suka biyo bayana suka riƙe. Sai keypad ɗin ban siyar ba, an ba mai waya wayarsa. Shine aka kawo ni nan. Sai kaza da na kama ranar.
Kuma an murɗe mara wuyan ko ya abin yake?
Eh, gasa zan yi.
Baka azumi ne?
A ina azumi.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Gaskiya na kai shekara 3 da wani abu.
Za ka iya ƙiyasta adadin wayoyi da ka ƙwata?
Eh, shi ne na siyarwa da Muhammadu manya-manya guda biyu, sai wayannan da aka kama ni da su.
Amma me kake da kuɗin?
Kuɗin kawai kaya nake siya, sai ɗan abinci da nake ci.
Ba ka da sana'a ne?
Ina da ita amma a Taraba, shinkafa nake siyarwa.
A nan kuma fa in ka zo?
A nan ɗinki nake yi.
Amma me yasa ba za ka riƙe ɗinkin ba da harkar shinkafa?
Ƙaddara ce ta zo min haka.
Da ina kake kaiwa ka siyar?
Eh, Muhammadu nake siyarwa. A nan wajen gidan mai kwalli. Gaskiya ina da na sani, shine in ke neman afuwa, baran sake ban Allah ya so ya yarda.
A nasa ɓangaren, kwamandan rundunar Anti-Phone Snatching Force na jihar Kano, Nura Salisu Sharaɗa, ya yi ƙarin haske dangane da wannan gagarumar nasara da suka samu.
Ya kamata kullum mutane, ba ma iyaye kaɗai ba, dukkan mutum ya kamata ya kula da tarbiyyar yara ko ba nasa ba ne. Ka duba ka gani don Allah, matashi baka da aiki sai dai ka saci kajin mutane, ka saci waya, duk abin da ya samu shi an ce sata aiki. To kaga saboda haka za mu gurfanar da shi a gaban shari'a bijahi annabi in Allah ya so yarda.
A ƙarshe kwamandan Nura Sharaɗa ya ba da tabbacin cewa dukkan waɗanda aka ce su je sa gani, to babu shakka da su za su haɗu.
Duk wanda ya ce ba zai daina ba, wallahi muwa ba za mu fasa ba. Kuma wallahi duk mutumin da ya sake muka kama shi, wallahi zai gaya wa aya zaƙinta. Kuma muna gaya wa matasa, ku zama mutanen kirki. In kuka zama mutanen kirki, da ku za a alfahari gaba. Ku taimaki kanku, ku taimaki al'umma, ku taimaki addinin. Duk fa mutumin da ya ce ba zai ji ba, to wallahi in an ce je ka ka gani, in ka fito da mu za ka yi karo. Kuma wallahi ya haɗu da kusaf, sai da ya sani ma mai isa aka ce je ka ka gani. Saboda haka muna jan kunne matasa a kula, a lura, duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba.
Ai dama Hausawa na cewa son zuciya shine ɓacin ta. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.